Kamar yadda ka faɗa, daga cikin ƙalubalen da muka faɗa a cikin wannan jarida ɗin shine issue na wutar lantarki. A kowa ya san matsalar wutar lantarki a cikin wannan ƙasa, musamman a cikin asibitocin. Mun san cewa ayyuka ba za su yi ba sai tare da wutar lantarki. To kuma wutar lantarkin nan wani lokaci ko da an same ta, current nata ba shi da ƙarfi. Gashi muna da manya-manyan kayan aiki, na'urori. Idan ya kasance current ɗin bai da ƙarfi, wani lokaci zaka isko ya zo ya ɓata mana kayan aiki.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na YouTube, Facebook, WhatsApp da Instagram, da ma babban shafinmu na intanet wato www.bahsanonlinetv.com.ng domin ganin dukkanin labaranmu da muke yaɗa muku a kowane lokaci. Bahsan Online TV.
A mai girma shugaban a babbar cibiyar kiwon lafiya ta gwamnatin tarayyar Najeriya da ke nan Gusau, watan wadda kuma ake shirye-shiryen ɗaga darajar ta zuwa a Federal Teaching Hospital a nan Gusau, jihar Zamfara, Dr. Bello Muhammad Kwatarkwashi. Ranka daɗe, a cikin bayananka ka gabatar da tun lokacin zuwanka faɗi tashin yanayin lantarki da ƙasa take ciki, wato NEPA, ka yi ta ƙoƙarin faɗi tashin ganin cewa kayayyakin da wannan cibiyar kiwon lafiya ke amfani da su ba su gajiye ba. Namijin ƙoƙarin ka. Na biyu, ka yi magana inganta abin da ake kira arrears na ma'aikata da kuma shi kan shi ga abin da ya shafi wata takwarar wannan jami'ar kiwon lafiya ta wata jiha wadda kuke ƙoƙarin ɗauko ire-iren wannan fasaha, musamman na aiki da na'ura mai ƙwaƙwalwa. Shin waɗannan abubuwa muke son kai mana fashin baki a cikin harshen Hausa, tun da cikin harshen Turanci ka gabatar da wannan jawabi naka.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. A wannan taro ne muke gabatarwa duk shekara na karrama ma'aikata masu ƙwazo a cikin asibiti. Sannan kuma mukan gabatar da ita jarida ko magazine ta asibiti. A cikin wannan jarida mukan yi bayanan ayyukan da muke yi da kuma abin nan ƙalubale da muke da su. Sannan kuma wannan karrama ma'aikata yana ƙara ma ma'aikata ƙwarin gwiwa, domin mukan ce wannan shine yayi na ɗaya a cikin fannin ma'aikata kaza, na biyu, na uku. Wannan yana ƙara musu ƙwarin gwiwa, wani ya ga cewa shi ma ya kamata a ce an fahimta an shekara mai zuwa shi ma ya zama na ɗaya. So wannan shine makasudin yin wannan taro ɗin. Kamar yadda ka faɗa, daga cikin ƙalubalen da muka faɗa a cikin wannan jarida ɗin shine issue na wutar lantarki. A kowa ya san matsalar wutar lantarki a cikin wannan ƙasa, musamman a cikin asibitocin. Mun san cewa ayyuka ba za su yi ba sai tare da wutar lantarki. To kuma wutar lantarkin nan wani lokaci ko da an same ta, current nata ba shi da ƙarfi. Gashi muna da manya-manyan kayan aiki, na'urori. Idan ya kasance current ɗin bai da ƙarfi, wani lokaci zaka isko ya zo ya ɓata mana kayan aiki, ko ma ya kasance babu wutar. Sannan idan babu wutar, dole a samar da wutar ta hanyar generators, kuma kowa ya san irin tsadar da diesel ke yi a ƙasar nan. Wannan yana ɗaya daga cikin wato ƙalubale da muka faɗa wanda yake damun mu. Kuma insha Allahu muna magana da ita gwamnatin tarayya a ga yaya za a yi a samar da wato dedicated power generation to our various institutions, wato samar da wuta ta musamman. Da yake yanzu 'yan kasuwa sun fara shigowa suna generating wuta da kansu domin su sayar ma al'umma. So gwamnatin tarayya tana dubi akan wannan, a ga za a inganta waɗannan, a ba su ƙwarin gwiwa domin a samar da isassan wuta wadda za ta bayar da wuta ga asibitotanmu irin waɗannan domin lafiyar na'urorinmu da kuma bayar da kiwon lafiya ingantacce. Wannan shine.
To, a waɗannan mutane da aka karrama a shekara-shekara, har yawan matsayinka na uba, wani kira za ka yi gare su na wannan kambi da suka amfana da shi don su riƙe shi a matsayin zakaran gwajin dafi ga 'yan baya da ke tafe?
Da farko dai ya kamata su gode ma Allah da Allah ya ba su wannan hazaƙa na zama fitattu a cikin wannan asibiti. Kamar yadda ka sani, wannan asibiti asibiti ce ɗaya daga cikin manyan-manyan asibitocin Najeriya. Wajen ba da kiwon lafiya suna cikin asibitocin da ke gaba-gaba. To kaga kenan a ce an fitar da kai ka zama mai ƙwazo ko kuma fitacce a ciki, Muna da ma'aikata fiye da 1,300 a cikin wannan asibiti. A ce an zaɓo ka zama na ɗaya, na biyu, na uku, wannan abun alfahari ne ƙwarai da gaske. Ina kira gare su da su riƙe wannan kambi, sannan kuma ina kira ga wanda ba su samu ba, su kuma su yi ƙoƙari su ƙwace wannan kambi daga hannunsu.
Kusa ga ƙarshe, a lokacin ka aka samu wasu ci gaba, musamman na ita wannan magazine wadda za mu kira kamar mujalla ta shekara, wadda ta ƙunshi bayanai, kamar za mu ce wata makaranta ce ta musamman ga su masu koyan aiki, don ɗaya daga cikin bayani cewa wanda ya gabatar su riƙa koyo kafin ma a je bita ta wanke masu ƙwaƙwalwa, ya kamata su nazarci komai yana ciki. Shin sadda duka tuna irin ɗan waɗannan ci gaba da wannan mujalla da samar da wasu gine-gine a makaranta da ƙarfafa ma da su ma'aikata, ya kake ji a cikin ranka yadda ka sadaukar da ci gaban ka wajen ciyar da wannan jiha ba?
To, da farko dai na so in ɗan yi maka gyara kaɗan cewa ko da ni zo na isko su previous administration sun assasa wannan. To kuma na duba na ga cewa abu ne mai kyau, to sai na yi ƙoƙari na ga cewa za a iya inganta abu. So mun dai ƙara inganta shi ne, amma ba mu kawo shi ba. Kuma kamar yadda ka sani, ni ma asibitin da na baro kamin in zo nan, wannan abun ana yin shi duk shekara. Muna samar da wannan magazine ɗin domin mu faɗa ma wato al'ummar jihar Zamfara da kuma dukkan mara lafiya da ke zuwa cikin wannan asibiti ayyukan da muke iya yi da wanda ba mu iya yi, da kuma ƙalubalen da muke da su. Ya wa'annan muhimmancin faɗin wannan ƙalubale ɗin, kaga akwai gwamnatin jiha, akwai gwamnatin tarayya. Wani zai ɗauki wannan magazine ɗin ya karanta, wala Allah kilan zai ga cewa ya za a iya shigo ciki domin ya taimaka ma ita wannan asibiti. Sannan kuma su ma'aikata ɗin, yin haka ɗin yana ƙara ƙwarin gwiwa kuma ya kawo competition tsakaninsu. To wannan zai inganta aikin kiwon lafiya a cikin wannan asibiti.
To mun gode tsawon lokacin da muka ɗauka da kai, muna godiya ƙwarai da
To na gode ƙwarai da gaske.